To lalle lalle na ba ku awa 24 ku dawo min da shi. Idan ba ku dawo da shi ba, sai na daddake kan mutum.
Za mu dawo da shi insha Allah, mai gida.
Da fatar kun ji abin da na faɗa. Ku tashi ku bani waje ko in tasar ma mutum kai. Kai Abale, na rantse da Allah idan yaran nan ba su kawo min shi ba, sai na faffasa kawunansu.
Ai oga, idan ma baka hukunta su ba, ni sai na yi musu hukuncin da gara su mutu.
Remaining 4 hours.
Wallahi da ka motsa sai na tsayar da kwanakin mutuwarka.
Dan burban shege, yanzu da ya ja muna wahala an harbe mu. Wallahi idan kika gudu sai mun ci ubanmu. Tashi mu je, tashi mu je wajen oga namu. Wallahi don yau sai mun ci ubanki.
Allah mai gida, ku yi min wata alfarma, ko da za ku kashe ni, ku yi min nasiha ku cika min ƙudurina, ku ɗan bani bindigar nan in taɓa saboda tun lokacin da aka haife ni har zuwa yau ban taɓa riƙonta ba. Eh, za mu baka bindiga ka taɓa, saboda kai arzikinmu ne.
Mu wallahi Yarbawa da Hausawa akwai masifa. A sa ka taɓa ka ji yadda take, tana da laushi sosai. Kana motsawa kai ma sai na kashe ka. Please don Allah kar ka kashe ni. Wallahi tallahi ba mu muka ce a kamo ka ba, oga namu ne ya ce a kamo ka. Yi min shiru ko in aika ka barzahu. Wure ka bar wajen nan, idan ka ƙara nuna ka sani sai na yi fata-fata da namanka.
Masoyanmu masu kallon wannan shirin, ku biyo mu a zango na uku domin samun ci gaban wannan shirin. Mun gode.